Amarsu ta ango, ya kamata ki ɗago fuska ki kalli angon naki mana. Ai akwai wasa tsakanin masoya ko? To na sake ki saki ɗaya. Kina mamaki ne? Na ƙara miki saki ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamalu, ka san me kake faɗa kuwa?
Na sani mana masoyiyata. Yanzu da ban miki wannan wasan ba, da ba za ki bani hankalin ki ba. To na ƙara miki saki.
Dakata Kamalu, idan har kai jahili ne, baka sani abin da kai yanzu duk wani igiyan aure tsakanina da kai ka sinke ba. Ka fita ka bani guri, ba na son ganin ka, ka fita ka bani guri.
Dan ubanka a aura ma yarinyar daren farko kai mata saki uku, kuma yanzu ka ce ka biyo ka zo gurin ta. Wayo Allah, wayo Allah!
In har da sai ka yi wa matarka saki ukun nan, domin kuwa a halin yanzu matarka ba ta sake dawowa a matsayin matarka ba har sai ta yi wani auren ta fito, sannan za ta sake dawowa a matsayin matarka.
Amma ke boy, ka tafka babban kuskure. Yanzu fa da kyar ne in za su barta ta dawo.
Wallahi ba wanda ya isa ya raba ni da matata. Ai dole ma ta dawo. Babba, ina Fatima?
Wace ce Fatima kuma? Ai mu ba mu san ta ba.
Gaskiya babba, babban al'amari ne yake tattare da ni. Ya kamata ku banni in tafi, ni tafiya zan yi.
Abin da bai hango yaro ko ya hauri ne ba zai hango shi ba. Ki yi haƙuri.
Yanzu idan aka raba ni da Rabi'u an min adalci.
Wato babba, ni mutumin Dutse ne. Sunana Kamal, kuma sunan mahaifina Alhaji Bashir. To bayan kammala karatu na a America, na dawo gida Najeriya. Abokaina Al'amin da Kabiru su suka ɗauko ni daga filin jirgi. Ya kamata ki san cewar fa yanzu ni ba ajinki ba ne, na wuce ajinki. Yanzu a high class nake. Wannan kawai nake so ki sani, da Allah kake ƙara zuwa inda nake da Allah.
Ni da kai ba zan barka ba, ba za na guje ka ba, san ka ya shiga zuciyata, ba za na guje ka ba.
Tallafin soki mini yar uwa, inda ke ni ba na damuwa.
Ke kin san ba kya sona kuma kika amince da magana aure na ni da ke?
Wallahi barin gaya maka. Ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba wallahi.
Ina so in zauna tare da ku a nan ne domin in nema wa kaina ilimi na addini. Saboda ba na so in ci gaba da rasa abubuwa masu muhimmanci a rayuwata.